Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lahiya. To, Nijar dai da matakai na tsaron ƙasa. Mun gani da bayani ya hito na cewa akwai wurare wanda yanzu za a hana zarganiya duka ta moto, ta inji kenan, a wa'annan wajejen. A Konni, a wajejen Lela da Bazaga, babu zarganiyan injina tsakanin daga ranar 15 ga Fabrairu har zuwa wata 3. A kuma Bagaruwa, department na Bagaruwa shi ma haka, sannan kuma a Tawa akwai Takanam da Tabaran. Su ne wa'annan wajeje a Konni da Bagaruwa da kuma Tawa inda aka hana zarganiyan motuna daga ranar 15 na wannan watan zai fara nan kenan da sati 2 har zuwa kuma tsawon wata 3. An hana moto da kowace sifa. Yanzu ba zancen takardu ba ne ko rashin takardu, da kowane sifa motuna da injina an hana su zarganiya a wurin. Kuma hukuma ta ce ta sa su préfet, su délégué, an ba Police Nationale da su gendarme da duka masu patrouille su ɗauki mataki mai tsanani don su ce an yi aiki da wannan abun. 'Yan uwa, wannan ba wani tsanani ba ne ake zo a sama 'yan ƙasa, cikin gyaran ƙasa ne. Akwai wurin da in ta'addanci ya zo akwai shi, dole sai an ɗauki matakai masu tsanani. Kuma yana da kyau mu 'yan ƙasa mu yi haƙuri mu ba da goyon baya don abin ya yi kyau. Banda zancen wannan wuraren da aka hana zarganiyar motuna cikin wata 3, akwai zancen na cewa zai zamanto yanzu a Niger za a yi carte d'identité ta ƙashi. Insha Allah wannan manyan karton da ake yi mana carte d'identité za a daina su, za a yi carte d'identité biometric, carte na ƙashi kenan, a cikin duka faɗin Niger. To wannan abu ne muke kiran mu 'yan ƙasan mu 'yan Niger, dan Allah da Annabi mutane mu ba da haɗin kai mu yi carte, mu san mahimmancin carte. Dukkan ƙasashen nan da muke gani ana ci gaba, wallahi dole sai sun san su wane ne 'yan ƙasansu, sai sun san wane ne ba ɗan ƙasansu ba. Ɗan cikin ƙasa sai ya yi carte d'identité, ɗan wajen ƙasa sai ya yi carte shi na séjour. Wannan shine farkon tafiya na cewa a kawo tsaron ƙasa a cikin ƙasashe. Mu da bamu yi wannan abun ba shekara da shekaru, sai ƙasashen mu suka zama kamar wani buɗaɗɗen daji, kawai kowa ya shiga ya hita yi abin da ya ga dama, sai ku ga akwai wahala a sa duka tsaron ƙasa. To yanzu za a zo a yi carte d'identité. Muna kiran 'yan ƙasa, dan Allah da Annabi ku ba da haɗin kai, kowa ya je ya yi carte shi. Kuma sannan muna kiran hukuma na cewa su ɗauki volontaire mutane da yawa wanda za su kama don a yi abun nan cikin ɗan lokaci kaɗan, a shiga karkara, a shiga gari, a shiga ko'ina. Zancen kuma carte d'identité da takardun zaman ƙasa da gyaran ƙasa. Mun gani da Police Nationale namu na Niger suka hito mataki, suka ce yanzu sayan bus na mota ba a yin shi sai kana da carte d'identité ko kana da passport, sai kana da takarda wanda take cewa tabbas kai ne zaka sayi ticket na bus. Duk kamfanin kuma da ya yarda ya saida ma wani mutum ticket na bus ba tare da takarda ba, idan aka kama wannan mutumin cikin hanya ba shi da carte d'identité, kamfanin nan su za su biya kuɗin tiken da za a maida shi inda ya hito. Wannan abu ne cikin da yake fitowa na cewa su soja wannan da yawa in sun zo ana control cikin tahiya, cikin masu tahiya, sai ku ga sun kama mutane ba su da carte d'identité. Ya suka sayi tiken? Tiken wani ma ne ya saya musu da sunan shi. To ta ya za a kawo tsaron ƙasa? Yanzu ta ya ne ni zan zo in ɗauki in sayi ma wasu mutane ticket, ni ba ma shiga bus kin ba, kuma ita ta yi wa'annan wasu 'yan ta'adda ne, ko kuma wasu ne da hukuma tana neman su, ko kuma baka ma sanya ne ba? 'Yan Nijar, mu san kiman takarda, mu san fa'idan takarda. Yanzu wannan cikin abun da ya shahi kenan harakan cewa babu mai sayan ticket na bus insha Allah sai yana da carte d'identité ko yana da passport, ya nuna ya tabbatar da cewa shine. Kuma hukuma za ta ɗauki matakai ta tabbatar da cewa wannan abun ya wakana, wannan abun ya faru. Sai zancen AES, mun gani da suka ajiye kwamiti wanda zai hiddo visa guda wanda za a yi karanta ta AES. Visa ce zai zo in ka ɗauke ta guda kana iya shiga duka ƙasashen nan. In ka ɗauki ta Mali ka shiga Mali da ka shiga Mali, Niger, Burkina. In ka ɗauki ta Niger ka shiga Burkina, Mali, Niger. In ka shiga ta Burkina ka shiga wayannan ƙasashen. Haka cikin visa ɗaya kenan za a harka aiki. Shi ma wannan cikin harkan diplomasiya ne da ƙarin tsaro. Wannan shine abubuwan da ya kamata mu ba da haɗin kai don hukumarmu ta kama ta yi ƙoƙari ta tsare mana ƙasa, tunda in dai akwai tsaro kuma in dai an san 'yan ƙasa duka ga munan, an san baƙi ga munan, an san yadda ake a kare, haka zai kama ma su hukuman su ƙara kawo tsaron ƙasa, tunda duk wanda ya abu an san wane ne. Allah ya samu dace.